Oga Habib, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Habib sai da yayi sallar magariba sannan ya shiga side ɗin mominsa. Habib na shiga, ji yayi kamar ya juya ya koma. Sai dai ba shi da yadda zai yi, ta riga ta gan shi. Hakan ya sa Habib ya kuma tamke fuska ya shiga falon. Farida da saurinta ta tashi za ta yi welcoming ɗin Habib. Habib hannu ya ɗaga ma Farida. Farida ja ta ta tsaya tana kallon Habib kamar za ta yi kuka ta ce, "Bros Habib, kana nufin ba kai murnar ganina ba?" "Yes," cewar Habib. "Farida, bana murnar ganinki saboda shirmen da kike min." Farida kallon Hajiya Turai ta yi ta ce, "Mommy, kin ji fa abin da Bros Habib ke cewa. Wai baya murnar ganina." Farida ta faɗi maganar kamar za ta yi kuka. Hajiya Turai hannun Farida ta kamo tana murmushi ta ce, "Farida, rabu da Habib, shi bai san wace ce Farida ba ne." Habib ji yayi ba zai iya jure zama ba a falon Hajiya Turai, hakan ya sa Habib kallon maminsa ya ce, "Mommy, zan shiga ciki, ki ba da tea a kawo min." Hajiya Turai kallon Habib ta yi ta ce, "Habib, gobe zan wuce, jirgin safe zan hau." Habib kallon Hajiya Turai ya yi cikin damuwa ya ce, "Kai Mommy, wannan karan kin koma da wuri." Murmushi Hajiya Turai ta yi ta ce, "Habib, kamar kana da damuwa. Allah, kalli face ɗinka fa." "Babu abin da ke damuna, Mommy." Habib na faɗin hakan ya wuce. Habib falon shi ya je yana jin wani iri a cikin jikin shi, amma ya rasa gane shi kanshi me ke damunsa. Habib na nan kwance Farida ta shigo riƙe da tea a glass cup. Habib bai cika cin abinci ba da daddare, sai dai ya sha tea. Farida har inda Habib yake ta ƙaraso. Tea ɗin hannunta ta miƙa ma Habib ta ce, "Bros Habib, gashi in ji Mommy ta ce ka sha don Allah ba don ni ba." Farida ta yi hakan ne saboda ta san da wuya Habib ya sha tea ɗin. Habib ansa ya yi, ita kuma Farida ta fita, don bata ga fuskar zama ba. Habib haka yake jin shi wani iri, a haka ya samu ya sha tea ɗin. Yana gama sha ya tashi ya yi sallar isha'i sannan ya kwanta. Don sosai yake jin jikin shi ba daɗi. Ba kamar brain ɗin shi tana mai ciwo sosai. Haka dai Habib ya samu wani wahalallen bacci ya kwashe shi. Washe gari tun asuba Hajiya Turai ta yi ma Habib magana ya shirya don 7 o'clock take son tafiya. Habib tashi yayi ba don wai ya ji sauƙin yadda yake ji ba. Wanka yayi, yayi shirinsa cikin wata dark blue suit. Habib mota ya zauna yana jiran fitowar Hajiyarsa. Hajiya Turai da Farida suka fito. Farida na riƙe da jakar Hajiya Turai. Hajiya Turai amsar jakarta ta yi a hannun Farida ta ce, "Farida, ki koma gida." Farida ba Hajiya Turai ta yi saboda ba ta so tana mata musu. Bayan Hajiya Turai ta shiga motar, kallon Habib ta yi ta ce, "Habib, ko don zuwan Farida ne ya sa na ganka haka so silent?" Habib kallon mahaifiyarsa yayi ya ce, "Mommy na, ba shi ba ne. Ni ma haka nake jin jikina duk babu daɗi. Ga jiya na yi wani mafarki ya ban tsoro sosai. Amma kar ki damu, na yi addu'a kuma yanzu normal nake ji na." Hajiya Turai kallon Habib ta yi ta ce, "Shikenan Habib, amma don Allah ka je hospital ka yi check up. Don Allah Habib, na san ka da shiririta." Habib ganin Hajiya Turai ta damu ya sa ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Mommy na, normally fa nake ji na yanzu. Kar ki damu, yanzu daga da na kai ki airport zan je ganin likita." Habib action ya riƙa yi kamar mai lafiya, don ya san in ya nuna ma maminsa baya jin daɗin jikinsa, Tom ba za fa ta tafi ba. Ko da Habib ya kai Hajiya Turai airport, Hajiya Turai roƙon Habib ta yi sosai akan ya je hospital a duba shi. Nan dai Habib ya yi mata sallama Ya nufi Sanat Yogurt Company. Habib na zuwa ofis ɗin shi ya shiga. Habib na shiga ya kira Bilya a waya ya ce, "Hello, Bilya, ina Sanat Yogurt. Ka biya restaurant ɗin kusa da mu, ka haɗo min da abin breakfast." Habib na faɗin hakan ya katse kiran. Bilya ko lokacin da Habib ya kira shi, tashin shi a bacci kenan. Hakan ya sa cikin sauri Bilya ya shirya ya ja motar shi ya fita. Da safe da kuma dare, Habib tea kawai yake iya sha, sai wainar ƙwai. Bilya na shiga Sanat Yogurt ana sauke Hassana, ita kuma a napep. Bilya kallon Hassana yayi ya ce, "Yauwa Hassana, don Allah amshi breakfast ɗin nan ki kai ofis ɗin Oga Habib." Hassana tsayawa ta yi tana kallon Bilya ta ce, "Oga Bilya, don Allah ka kai mai da kanka. Allah bana son shiga ofis ɗin Oga Habib." Bilya miƙa ma Hassana yayi ya ce, "Hassana, haka nan za ki yi haƙuri ki amsa. Tun ɗazu Farida ke kira na in zo in kawo ta Sanat Yogurt. Wallahi na manta sham sai yanzu na tuna. Tom shine nake so in je in ɗauko ta. Yanzu idan na shiga ofis ɗin Oga Habib zai iya sa ni wani abun ne shi yasa. Ba zai bar ni in fito yanzu ba. Don Allah ki amsa ki kai mai." Hassana amsa ta yi ta ce, "Haba Oga Bilya, ai umarni za ka bani na aikata, ba sai ka roƙe ni ba." Dariya Bilya yayi ya ce, "Ba komai Hassana, girman ki ne. Bari in je in dawo. Dama wallahi ina son wata magana mai mahimmanci da ke." Hassana ita ma murmushin ta yi ta ce, "Tom Oga Bilya, sai ka dawo." Bilya tafiya ya yi, Hassana kuma tana riƙe da breakfast ɗin Habib ta nufi ofis ɗin shi. Hassana knocking ta yi, ta ɗan daɗe a tsaye tana knocking, sannan Habib ya bata izinin shiga. Hassana na zuwa cikin girmamawa ta ce, "Barka da safiya, gashi in ji Oga Bilya. Ya ce yanzu zai dawo." Habib ba tare da ya amsa gaisuwar Hassana ba, don zuwa yanzu sosai yake jin ciwo a cikin jikin shi. Habib kallon Hassana yayi, sai zuwa can ya tashi kamar zai amshi jug ɗin hannun Hassana, sai kuma ya fasa, ya dafa kanshi da hannun shi guda ɗaya, ya miƙa wa Hassana ɗayan hannun nashi. Yana rintsa ido, ya ce da ƙarfi, don har wanda ke waje sai da ya ji, "Ah, riƙe min hannuna." Habib ya faɗi maganar da ƙarfi yana miƙa ma Hassana hannun shi. Hassana sosai ta tsorata. Hakan ya sa ta saki jug ɗin hannunta ta buɗe ƙofar ofis ɗin za ta fita. Sai dai ina, ta makara. Kafin ta buɗe ƙofar sai dai ta ji an jawo hannunta da ƙarfi. Da ƙarfi an dawo da ita baya. Hassana cikin tsoro ta ɗaga kai tana kallon Habib. Habib ko riƙe hannun Hassana yayi da ƙarfi da ɗayan hannunsa. Ɗayan hannun kuma ya dafa kanshi da shi. Hassana da Habib kusan a tare suka yi ƙara, wadda duk kusan wanda ke cikin Sanat Company babu wanda bai ji ƙaran nan ba. Ita Hassana ƙarar tsoron yanayin da ta ga Habib ne ta yi. Shi kuma Habib ta sabon yanayin da ya tsinci kanshi ciki yake yi. Hassana cikin tsoro-tsoro ta kalli Habib tana cewa, "Wayyo hannuna Oga Habib, don Allah ka yi haƙuri, ka sakan min hannu." Hassana ganin Habib kamar ba cikin hayyacin shi yake ba, kuma ya riƙe hannunta taƙam, ga zafin riƙon da ya yi mata take ji. Hakan ya sa Hassana ta dage sai ihu take. Daidai lokacin ne kuma Bilya da Farida suka shigo Sanat Company. Bilya da Farida da saurinsa suka ƙarasa shiga cikin Sanat Company, inda suke jiyo ihun suka nufa. Daidai lokacin shi ma manaja ya fito daga ofis ɗin shi da sauri ya nufi na Oga Habib, don a nan yake jiyo sautin ƙarar. A taƙaice dai duk wani ma'aikacin da ke cikin Sanat Yogurt da saurinsa yake nufar inda yake jin alamun ƙarar mutum. Manaja da Bilya kusan a tare suka tura ƙofar ofis ɗin Oga Habib, inda Farida da Bili suka mara musu baya.
Bilya cikin tashin hankali ya nufi inda Habib yake. Ganin ya riƙe hannun Hassana ta ƙanƙam ya ƙi saki, sai wasu maganganu da yake yi kaɗan-kaɗan. Ba za ka iya jin me yake cewa ba. Ko don ihun da Hassana take yi ne? Bilya cikin girmamawa da fargabar ganin yanayin da ya ga Habib ya ce, "Oga Habib, lafiya ka riƙe mata hannu? Idan laifi ta yi ma, don Allah ka yi haƙuri." Habib kallon Bilya ya yi yana zazzare ido. Bilya kallon Habib ya kuma yi da kyau, don sosai abin da Habib ya yi yake neman ɗaure mai kai. Don a sanin Bilya, mata ma ba sa ajin Habib, bai kulawa da su, bare kuma Hassana da ke a ƙarƙashin shi. Sannan idan ya lura da kyau, kamar Habib ba cikin hayyacin shi yake ba. Hakan ya sa Bilya kama hannun Habib da niyyar fisge hannun Hassana. Wani duka Habib yake ma Bilya a wuya, wanda sai da Bilya ya yi ƙara. Bilya da sauri ya matsa yana kallon Habib. Bilya manaja ya kalla yana dafa gefen wuyan shi inda Habib ya nusan mishi. Ya ce, "Manaja, lafiyar Oga Habib ƙalau kuwa?" Manaja kallon Bilya ya yi ya ce, "Ni ma abin da nake tunani kenan. Amma bari mu gani." Manaja matsawa ya yi kusa da Habib ya ce, "MD, don Allah ka yi haƙuri idan laifi ta yi ma. Ka sakar mata hannu, yau za mu kore ta daga ma'aikatar nan baki ɗaya." Manaja ganin Habib ya yi banza da shi yana kallon shi. Hakan ya sa ya kama hannun Habib da niyyar ɓamɓare na Hassana. Habib duka ya kawo ma manaja. Allah ya taimaki manaja ya kauce da sauri. Tun daga nan fa kowa ya fara baya-baya. Hassana ko ganin hakan suna neman fita su bar ta daga ita sai Habib, ya sa ta fasa kuka tana cewa, "Wayyo Allah Oga Bilya, don Allah kar ku tafi. Manaja, don Allah ku zo ku taimaka min." Bilya kallon manaja ya yi da damuwa ya ce, "Manaja, akwai damuwa fa. Wallahi Oga Habib bai da lafiya. Don kai ka san wannan abin da yake yi ba halinsa ba ne. Idan za ka kalli idon shi ma kamar baya cikin hayyacinsa." Manaja numfasawa ya yi sannan ya ce, "Wallahi maganarka haka ne. Ni ma abin da nake tunani kenan. Yanzu ya kake ganin za a yi?" Shiru Bilya ya yi, sannan ya ce, "Ni gani nake kawai mu ƙwaci yarinyar nan daga hannun shi, mu kai shi gida. Alabashi sai a kira likitan ƙwaƙwalwa ya duba shi." "Eh, haka za a yi," cewar manaja. Manaja wasu ƙarfafan samari da ke aikin gurin guda biyu ya sa su taimaka musu. Bilya da manaja ne suka yi jarumtar riƙe Oga Habib. Sannan sauran staff ɗin guda biyu suka ƙwace hannun Hassana daga hannun Oga Habib da ƙyar. Sosai su manaja suka sha wahala wajen sa Oga Habib a mota. Sannan Bilya ya shiga ya tuƙa motar da manaja da Faruk kuma suka riƙe Oga Habib. A haka dai suka samu suka ƙarasa gidan su Oga Habib. Hassana ko bayan ta samu an ƙwace ta da ƙyar daga hannun Oga Habib, guri ta samu ta zauna tana share hawayenta da kuma al'ajabin abin da ya samu Habib ɗin. Hassana na nan zaune, supervisor ta zo tana mata wani irin kallo mai ma'anoni da dama. Bili kallon Hassana ta yi ta ce, "Hassana, kike kowa? Sannu Hassana, gaskiya kin yi ƙoƙari. Sai dai ina baki shawara, duk abin da kika yi ma Oga Habib, kafin hajiyarsa ta dawo, ki yi gaggawar warware shi." Bili na faɗin hakan ta juya ta tafi. Ta bar Hassana nan tsaye da baki sake tana kallonta. Hassana maganar zuci ta fara. Tom wai me supervisor take nufi da duk abin da ta yi ma Oga Habib? Tom ita me ta mai? Me za ta yi gaggawar warwarewa? Nan dai Hassana ta gama tunaninta bata gane ta kan zancen Bili ba ta tashi. Can gidan su Oga Habib ko, da ƙyar su manaja suka kama Oga Habib suka shigar da shi ɗaki. Sai dai suna sa shi suka rufe ɗakin. Bilya hankalin shi tashe yake kallon manaja ya ce, "Manaja, kar fa a ce Oga Habib hauka yake, dan abin ya tada min hankali.
Kalli yadda yake buge-buge. Tom, wallahi ni ma haka ne tunanina. Don bisa ga alamu wannan abin da yake kamar hauka ne. Tom, yanzu in ma mun kira likita, ta ya zai duba shi? To masu sauraro.